Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
To ana tace kuce akan sabuwar jarumar da za ta maye gurbin Sumayya a cikin shirin Labarina. Bayan Sumayya ta sanar da cewa daga yanzu ta daina fitowa a cikin shirin Labarina ɗin. Tun bayan da jarumar Nafisa Abdullahi, wato Sumayya a cikin shirin Labarina, ta wallafa a shafinta cewa daga yanzu ta daina fitowa a cikin shirin Labarina saboda uzurrurruka sun yi mata yawa, sannan kuma tana shirye-shirye na ɗaukan sabon shiri nata na karan kanta, kamar yadda ta wallafa a shafin nata cewa business da kuma harkoki da mutane sun yi mata yawa, saboda haka ba ta da isasshen lokacin da za ta ci gaba da yin wannan shiri na Labarina, kamar yadda ta wallafa. Sannan kuma dukkanin wanda yake bibiyar shafin jarumar ya san da cewa a yanzu jaruma Nafisa Abdullahi, wato Sumayya a cikin shirin Labarina, ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da suka koma sana'ar sai da kayan mata kamar irin su jambaki da hoda da sauransu, inda wannan kaya sun kasance ana kera mata ne a kamfaninta. Bayan haka kuma jarumar ta kasance ambasada ce a manya-manyan kamfanonuwa na duniya, sannan kuma tana yawan zuwa ƙasashen duniya domin dai harkar business ɗinta. Hakan ne yasa jaruma Nafisa Abdullahi, wato Sumayya Labarina, ta kasance ba ta da isasshen lokacin da za ta tsaya ɗauki wannan shiri da ita. Sannan kuma kamar yadda ta bayyana cewa ba za a jira a ce dole sai da ita za a ci gaba da yin wannan shiri ba, za a samu wata sabuwar fuska ne a maye gurbin ta da ita. Amma fa dukkanin waɗannan abubuwan da muka lissafa muku ba su ne asalin dalilin da yasa jaruma Nafisa Abdullahi ta daina fitowa a cikin wannan shiri na Labarina ba. Kamar yadda muka samu labari daga majiya mai ƙarfi, jaruma Nafisa Abdullahi, wato Sumayya a cikin shirin Labarina, za ta daina fitowa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango wato Labarina ne saboda ta kasance sun samu takun saƙa, ma'ana sun samu fahimtar juna tsakaninta da mashirin shirin, ko in ce daraktan shirin, wato Malam Aminu Saira, inda wasu suke cewa ta yi masa rashin kunya ne domin tana ganin ita babbar jaruma ce. To kuma dai hakan gaske ne kuma dai ba gaske ba ne dai, yanzu dai jaruma Nafisa Abdullahi ta daina fitowa a cikin wannan shahararren shiri na Labarina. Sannan kuma tabbas in dai hakan ya tabbata, bai kamata jaruma Nafisa Abdullahi ta yi wannan al'amari ba, ma'ana bai kamata ta masa rashin kunya ba, domin jaruma Nafisa Abdullahi da kamfanin Saira Movies sun kasance a tare. Sannan kuma jaruma Nafisa Abdullahi ta kasance tana matuƙar mutunci da jarumi Aminu Saira, domin ta kasance ɗaya daga cikin jaruman da jarumi Aminu Saira yake ɗauko ta ya sa ta a cikin kamfaninsa na Saira Movies, sannan kuma ya bata matsayin jaruma a cikin manya-manyan shirye-shiryensa na Saira Movies. To yanzu dai ana tace kuce a wannan kamfani na Saira Movies akan sabuwar jarumar da ya kamata ta maye gurbin Sumayya, inda wasu da dama suke ganin ya kamata a ɗauko sabuwar jaruma wadda ba a santa ba a maye gurbin ta da ita. Inda wasu kuma suke ganin cewa a'a, ya fi kamata a ɗauko tsohuwar jaruma wadda an riga an santa, saboda ita ma jarumar Nafisa Abdullahi a yi tsohuwar jaruma ce wadda an riga an santa. Kamar yadda kuke gani a jikin wannan hoton, wannan sabuwar jaruma ce wadda sunanta ya kasance Radiya Jibrin, inda ake tunani in dai sabuwar jaruma za a sa a matsayin Sumayya, to ita za a sa a cikin wannan shiri na Labarina. Sannan kuma daga ɓangare ɗaya kuma ga hoton jaruma Fati Washa, wadda shahararriya ce wadda kowa ya riga ya santa. Sannan kuma ita ma inda ya kasance tsohuwar jaruma za a sa, to jaruma Fati Washa ake tsammani za a sa. Amma akwai wasu jarumai waɗanda tsofaffi ne, su ma sun kasance ana tunani za a iya maye gurbin Sumayya da ita. Daga cikinsu kuma akwai jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, sannan kuma akwai jaruma Aishatul Humaira da kuma jaruma Mummy Gombe da dai sauransu waɗanda ake tsammani cewa za a maye gurbin Sumayya da ita. Amma dai an fi tunanin ɗaya daga cikin biyun waɗannan jarumai, wato sabuwar jaruma Radiya Jibrin ko kuma tsohuwar jaruma Fati Washa. Inda kuma bincike da alamu sun tabbatar da cewa za a iya maye gurbin wannan jaruma wato Sumayya a cikin shirin Labarina da tsohuwar jaruma wato Fati Washa. Domin can da daɗewa jarumi Aminu Saira ya taɓa yin posting, wato ya taɓa wallafa hoton tsohuwar jaruma wato Fati Washa a shafin na Instagram, inda ya bayyana cewa idan jaruma Fatima Abdullahi wato Fati Washa za ta fito a cikin wannan shiri na Labarina, gurbin wa ya kamata ta maye? Inda daga nan masoyan jarumi Aminu Saira, wato darakta Aminu Saira, suka rinka wallafa cewa suka rinka sharhi akan wannan hoto, inda wasu suke cewa ya kamata ta maye gurbin Laila, inda kuma wasu da dama suke cewa ya kamata ta maye gurbin Sumayya a cikin shirin Labarina. To shin masu kallon sauraro, ya kamata ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan al'amari? Shin wace ce ya fi kamata, sannan kuma wace ce ta fi cancanta ta maye gurbin Sumayya a cikin shirin Labarina, tsakanin sabuwar jaruma Radiya Jibrin da kuma tsohuwar jaruma Fati Washa?
Wace ce ya fi kamata ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi, wato Sumayya, a cikin shirin Labarina? Ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan al'amari. Sannan kuma kar ku manta, in dai wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa. A yi like, a yi sharing wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Sai mun ji daga gare ku, ku tofa albarkacin bakin ku a comment section.
Assalamu alaikum, jama'a. So ina so in yi amfani da wannan daman to say thank you to everyone that has been supporting me and my businesses. Da mutanen da ke purchasing makeup products ina, thank you so much. And I have great news for you. Akwai new lavender oil ina, gashi nan, da nake so zan.